Wannan shiri da za ku kalla, tashar Sunna TV ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi.
Algaita Dub Studio.
Masu burbuɗar fassara.
Godiya ta musamman ga waɗanda suka tallafa wajen ɗaukar nauyin wannan fasara. Muna musu fatan alkhairi duniyarsu da lahirarsu, amin. Gargaɗi: Hukumar gidan talabijin ta Sunna TV bata amince wani ya sanya ko ya sarrafa wannan fasarar ba sai da izinin ta rubutacce.
Barka da safiya, Abubakar.
Yawwa, barka da safiya.
Ba za ka Darul Adwan tare da mu ba? Mun yi rashin ka a wajen.
Ba komai. A halin yanzu ina cikin uzuri. Ba kwa buƙata ta.
Me ya faru da Abubakar ne kwana biyu baya zuwa majalisar mu? Kamar yana cikin wani babban al'amarin da yake ɓoyewa daga gare mu. Domin shi ya kasance mutum ne mai son shiga jama'a. Ah, Umar, da fatan kana lafiya ɗan gidan Khattab.
Ina lafiya muddin kawunena suna lafiya.
Ka taho tare da mu, ko kana da wani uzurin ne?
Ko da kwai, ba abin da ke shiga tsakanina da lamarin dangina. Ina tare da su. Mu je.
Yawa, mu je.
Abubakar.
Usman, ina zuwa haka?
Zan je wajen da za a yi zama.
Akwai sabon al'amari da za a warware ne?
A'a, zance ne dai da aka saba. Aida da sabon batu, kai ne na farkon sani. Kamar wani abu yana damunka. Idan ba wata damuwa ko za ka faɗa min? Zan taimaka maka iya iyawata.
Abin da nake da abu ne da nake ganin zai iya taimakonka. Ba zai ɓoyi ba face na faɗe shi ga waɗanda nake ƙauna. Kai ne babban amini na.
Kuma kai ma haka ne gare ni. To amma menene?
Kada ka je wancan zaman, abin da nake so da kai, ka taho tare da ni. Me tunaninka akan ɗan uwanka?
Wa, kai?
Shin na taɓa yi maka ƙarya?
Ina, ban taɓa sanin mai gaskiya kamar ka ba.
Akwai wanda ya fi ni, Muhammad ɗan Abdullah.
Tabbas zancenka haka yake, mai gaskiya ne da amana. To amma me dangane da shi? Ba za ka ce komai ba?
Zan ce, amma kai alƙawarin ba za ka faɗa wa kowa ba.
Ko da ka ji daɗin zance na ko akasin haka.
Gaskiya ka sa na shiga damuwa. Shikenan, na yi alkawari. Duk yadda aka yi, gagarumin abu ne ka buƙaci da na ɓoye.
Haka ne. Babban al'amari ne. Kafin yau Laraba ba su taɓa jin batu irinsa ba, amma shi ne tsiransu a duniya da lahira.
Lahira? Me lahira?
Ya kabar ɗan uwan naka? Ina nufin Muhammad.
Yana lafiya bisa ramar Ubangijinsa.
Ubangijinsa. Yau na ganka tare da shi a hanyar dutse.
Haka ne, Baba.
Menene wannan abin da na ga kuna yi tare? Ku sunkuya sannan ku miƙe. Na ga ba irin dukawar da muke yi wa gumakanmu ba ne. Sannan kai ko shi ko sau ɗaya ban taɓa ganin kuna dukawa gumaka ba.
Suna abin da kaga muna yi sallah. Ibada ce da Allah ya shar'anta ta hannun annabinsa.
Annabi? Kana nufin
Ɗan ɗan uwanka, Muhammad. Na rantse da Allah shi annabi ne. Sannan ana masa wahayi daga sama, kalamai ne daga Allah. Ƙur'ani, addininsa shi nake bi, Islam.
Annabi, wahayi, Ƙur'ani, Islam. Ka faɗi abubuwa da yawa ɗana. Taho, zauna ka bar labari. Wani addini ne wannan kake batu? Me yake koyarwa?
Ina za ka je, Ammar?
Ina da wani uzuri ne.
Kana yawan rabuwa da ni kai ta wani wajen, kuma ni ban san me kake ciki ba. Idan na tambaye ka, kana da wani uzuri. Shi wannan uzurin me haka? Ina za ki kuma, maman Ammar?
Gidan Abul Hakam Ibn Hisham zani. Matarsa ce ta aiko tana so ta ganni.
Kice dai zaki je mata hidima. Ba tana da 'yar aikinta ba?
'Yar aikinta ba ta da lafiya. Kuma ai akwai haƙƙin Magzumawa a kanmu. Mu ba abokansu ba ne?
Abokansu ne, abokansu ne amma ba bayansu ba. Duk da cewa a baya kin kasance baiwar ɗayansu, amma aikan mutuwarsa ya ba da aurenki. Kyauta ga baba. Akan me yanzu kuma Magzuma za su dinga neman ki musu hidima kamar har yanzu ke?
A'a yaro, dakata. Kada ka tsaurara haka idan ba so kake ka jefa ma wata matsalar ba. Bai kamata mu ki kyautatawa ba. A lokacin da na zo wannan birni daga Yemen, Magzuma su suka karɓe ni hannu biyu sun kuma bani kariya. Sannan suka maishe ni abokinsu tun daga ranar ruhi na ya zamo nasu.
Ba mu mallakin ruhi face Ubangiji.
Me ya ce?
Yaro, yana kiranmu ne zuwa ga shari'a, saboda haka kada ka bar shi, sannan kada ka ba kowa labari har sai nufin Allah ya bayyana.
Maraba ya Umar, maraba ga ɗan ɗan uwana. Zauna, zauna a nan. Ya ka bar Alkattab?
Na bar shi lafiya.
Ka kawo bafanninka ziyara ne ko da wani abin?
Duka biyun.
A bisa ziyarar ka maraba, mai kuma ke tafa da kai?
Dangane da magana ce da muka ji kuma ba mu ji daɗin ta ba. Kuma na san baffa na Abul Hakam bai ji ta ba.
Kana nufin batun Muhammad? In gaskiya ne abin da muka ji, ba ma da abin tuhumarsa a kai har sai ya fito fili. Ba mu san manufarsa ba, sannan ba mu san me ke damunsa ba, ko kuma ƙoƙari ma yake ya haɗa rundunar da za ta yaƙe mu.
Na tabbatar Muhammad yana yaɗa wani addini nasa ne wanda ya yi imani da shi ga waɗanda ya aminta da su.
To me yasa bai faro ta kanmu ba a matsayinmu na manyan Quraysh? Lallai yaƙin tata daidai. Na rantse da Allah ba za mu bi shi ba.
Tun ma ba ku saurare shi ba?
Babu wani abin da muke buƙatar saurara, saɓanin abin da muka riga muka sani domin saba masa. Gagarumin laifi ne. Iya bijirewa addininmu da ya yi gadon kaka da kakanni, abin da ya ɗora mu a saman sauran Larabawa. Tunda ya ce shi annabi ne, wato kenan so yake ce idan za mu yi wa Ubangiji biyayya, to dole shi ma sai mun masa biyayya.
Ta ya za mu karɓi ɗan dangin Banu Hashim a matsayin shugaba, mu kuma bayinsa? Ta ya za mu bari haka ta kasance bayan da su muke ji akan fifiko da matsayi? Da za mu ce ba mu ba zama ƙarƙashin mulkin ɗan Banu Hashim, cewa zai yi ba ƙarƙashin mulkin Banu Hashim za ku kasance ba. A ƙarƙashin mulkin Ubangiji za ku kasance wanda ya aiko ni gare ku da kuma sauran jama'ar duniya. Har da su wannan. Ita ma ba daga mutane take ba? Ba daga cikin mutane kike ba ya Sumayya?
Ƙwarai. Ina nufin ban fahimci manufar maganar ka ba ya shugaba. Ta yadda zan faɗi abin da kake so.
Wannan mata ce mai lissafi, mai son kyautata jawabinta. Yi magana, kada ki damu, ke ma daga cikin jama'a kike ko kuma ba haka ba?
Haka ne ya shugaba, daga cikin su ni ma nake.
Da kyau ƙwarai da gaske, to mu kuma fa?
Kuma haka ne ya shugaba.
Mu ma?
Sai dai mutanen matsayi matsayi ne ya shugaba. Mu ai abokan zaman ku ne, haka zalika mabiyanku.
Ai na gaya muku Sumayya mata ce mai lissafi. Ɗan uwan marigayi Huzaifa yayi daidai da ya sahale mata yanci. Sannan ya bada aurenta ga abokinsa Yasir Al-Ansi.
Ba komi, ba komi. Ni bana buƙatar madarar. Na gode.
Ka fahimci magana ta yaro na? Muhammad yana fara kira ga jama'a zuwa addininsa, to fa kira ne zuwa yarda da mulkinsa da sunan annabta, yayin da zai ci gaba da kasancewa ɗan Banu Hashim. Na rantse da Allah, in ya gayyace mu zai samu martani mai ɗacin gaske. Sumayya, in aka tashi yin abincin dare, duk wanda ya zo a tabbatar ya samu abinci, a dafa da yawa, kada a matse hannu.
An gama ya shugaba.
Iklima, ka faɗa wa ma'aikatanmu su gayyato jama'a cin abincin dare. Su gayyato kowa da kowa, babba, yaro, mai kuɗi, talaka, kowa da kowa ya zo. Mu mu zamo na farkon gayyatar su.
Shekaru 3 bayan risalar manzo.
Barkan ku dai mata. Kai kuma me kake a tsakiyar mata iye? Ka zama namiji fa. Barka dai tsoho. Wato, ashe labarin gaskiya ne. Yanzu kam gani ya kori ji. Wato wannan ce ibadarku. Dama muna jin labarin Muhammadu da addininsa bayan ya yi watsi da addinin da muka yi imani da. Raɗe-raɗi kam yanzu ya bayyana. Wasun mu sun yadda, wasun mu kuma ba su yadda ba. Abun takaici. Yanzu gashi da alamu adadinku ya fara yawa ba tare da mun san hakan ba wato. Mun raina al'amarin kasancewar mun ɗauka ƙaramin al'amari ne.
Ya Abu Sufyan, mun yi iya bakin ƙoƙari domin kada ku ga abin da zai ɓata muku, domin gujewa martaninka shi ya sa muka zo nan domin mu yi sallah a ɓoye, kuma mun yi hakan ne domin biyayya ga manzon Allah.
Manzon Allah?
Allah ne ya kaddara kuka gan mu a yau a wannan waje. Ku bar mu kamar yadda muka bar ku. Fatan alkhairi.
Kada ku kalubalance mu kamar yadda mu ba za mu kalubalance ku ba.
Lallai ashe dai ababen al'ajabi ba su daina faruwa ba. Abdullahi dan Mas'ud, ko in ce dan Umma Abd, makiyayin da Uqba ibn Abi Mu'ayth ya ɗauka aiki, har shi ne yau zai dinga musayan yawu da manyan Quraysh. Ka daidaita matsayinka da namu ba? Wani wai kada ka kalubalance mu, mu ma ba za mu kalubalance ku ba iye. Kai kuma Sa'ad, ka shigar da kanka cikin waɗannan wulaƙantattun bayan kana cikakken Baƙuraishe ɗan dangin Zuhra.
Duk da haka sun mafi ni.
A'a, kai ne kaskantaccen cikinsu.
Dakata malam, kawai ka rabu da mu.
Na rantse da Lata da Uzza ba mu barin ku sai mun nuna muku izzar mu. Har sai kun rabu da wannan shashancin. Ba za mu ƙyale ku ba. Za mu ci kawai.
Ku dakata, wayo.
Waye yi maka wannan?
Babu komai fa.
Lallai ka faɗa mana.
Mun rama daidai da yadda suka mana. Samsam ba sa gabana ko kaɗan.
To su ɗin suwaye ne kam?
Abu Sufyan shi da jama'arsa.
Wa ka ce?
Abu Sufyan shi da jama'arsa.
Abu Sufyan ɗin shugaban Abdu Shams? Kai awa za ka yi takaddama har da faɗa da ɗaya daga cikin manyan Quraysh, yanzu ka zo kana cewa yadda aka muku haka nan kuka mayar da martani. Shin ka yi hauka ne? Kana ma tuna mu suwaye?
Kwarai, mu ba Qurayshawa ba ne. Mu kabilar Ans ne. Mu abokai ne ga kabilar Makhzum. Mahaifiyata baiwar Abu Huzaifan kabilar Makhzum ne a da. Ba ban manta da wannan ba. Ko na manta ma, shugabannin Quraysh da yaransu suna nan domin.
Amma akan me zaka?
Babana. Zauna babana. Zauna. Ke ma mama. Ina neman tsarin Ubangiji daga shaiɗan jefaffe. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da hasken safiya da dare yayin da ya yi duhu. Ubangijinka bai yasar da kai kana bai ƙi ka ba. Tabbas rayuwar lahira ta fiye maka wannan da kake ciki. Tabbas idan lokaci ya yi Ubangiji zai wadata ka sannan za ka ji daɗi. Bai saba maka matsuguni ba da ka kasance maraya? Bai maka shirya ba da ka kuskure? Bai azurta ka ba yayin da baka da shi? Saboda haka kada ka cutar da maraya. Sannan mabaraci kada ka tozarta shi. Amma ka ba da labarin ni'imomin Ubangijinka.
Wani labari ne wannan muka ji, Abu Sufyan? Shin wai da gaske ne cewa
Kwarai, gaskiya ce maganar.
Lokacin da ka gansu a hanyar saman wannan dutse, menene yasa baka rabu da su kawai ba?
Baba, har zuwa yaushe ne zaka ci gaba da ɗabi'a irin ta jimina?
Kada ki hura wutar fitina, ya Hind.
Kenan ka yarda wutar ce. Tana somawa ne da tartsatsi. Muddin ba a kashe ta ba, ruruwa za ta yi sannan ta ƙone muku gidaje baki ɗaya.
Su fa dangi ne, Hind. Kenan sai mu zama kamar mai yanke hancinsa.
A'a, kamar dai mai rubabben yatsa dai. Idan ya bar shi to zai kama duka sauran hannunsa, daga nan sai sauran jiki. Hikima ita ce ya yanke ta domin ceton ransa.
Mutum ne ya zaɓi wa rayuwarsa. Mu me namu?
Muhammad zaɓi ya yi wa rayuwarsa kamar yadda ka faɗa? To ai da sai ya je saman wani dutse ya yi bautarsa, wannan ba matsala. Amma fa yaya ta addininsa yake? Mutane suna ta bin sa, wasu mun san su, wasu ba mu san su ba.
Daga cikin waɗanda muka sani akwai Abubakar, Uthman bin Affan, Uthman bin Maz'un, Sa'ad ibn Abi Waqas, Abdurrahman ibn Auf, sannan da wani adadi na talakawan gari.
Duk fa wanda ya yi masa mubayi'a ya kasance yana yi muku bara'a ne. Iya biyayyar da suka masa iya bara'arsu a gare ku. Yayin da Muhammad ya zamo shugaba, to fa Banu Hashim su ne da shugabanci. Bayan mu dangin Abdu Shams mun kasance 'yan gogayya da su. Sai dai mun yi fifiko saboda arzikinmu. Yanzu kuma ɗan riƙon Abu Talib yana ikirarin wai shi annabi ne, kuma wai addinin ku shirme ne.
To amma ba Abdu Shams kaɗai yake ƙalubalanta ba, har
Ka daina wannan jayayyar. Ga munan muna ta musayya akan Muhammad tun ma kafin ya tunkare mu da batun addininsa ko ya yi inkari akan namu addinin. Waɗanda suka yi imani da shi ɗin ma ba su da wani yawa daga cikinmu. Gaskiya, kada mu zama mu ne masu yanke dangantakarmu. Gaskiya ne shi ba Hashimi ne, amma da mu da su duka mun kasance daga tsatsan Abdu Manaf. Sun fi kusa da mu a duk cikin Quraysh.
Kenan kana so a rabu da Muhammad da sahabbansa har sai sun zamo haɗari a gare mu?
A rabu da su dai har sai sun keta iyakarsu, ta yadda duka sauran ƙabilun Ƙuraishawa za su haɗa ƙarfi da mu da zarar mun fuskanci sun zo da adawa. Dangin Hashim za su samu zaɓi, in ma su bar shi da mu sai yadda muka yi da shi ba tare da ya samu kariya daga gare su ba, ko kuma su kare shi, wanda idan suka yi hakan za su fuskanci martani yayin da sauran Quraysh za su juya musu baya. Wannan lamari zai ba dangin Abdishams babban matsayin iko sama da na kowa. Haƙurin jinkiri da kuma hikima. A cikin biyu za a yi ɗaya, ko wannan ikirarin annabta ya zama mana sanadiyar riba ko ya zama mana asara. Abin da zai fayyace wanne ne daga ciki, gudanarwa mai kyau. Magana ta kenan. Ku ji sannan ku yi biyayya.
Shakka babu wannan kalma ce mai daɗi. Tabbas ba kalaman mutum ba ne. Ji nake tamkar da ni makaho ne, yanzu na fara gani. Ubangiji ɗaya, kasancewar ya halicce mu daga ruhi guda, ya sa muka zama ɗaya da juna a haƙoƙinmu da kuma 'yancinmu. Ba fifiko a sanadiyar arziki ko nasaba, sai dai fifiko abin Allah, tsayawa akan gaskiya, adalci da yin abin da ya dace su ne matakan daraja. Amma duba da Abu Sufyan da mabiyansa sun aikata abin da suka aikata a yau ɗin nan, duk da cewar Sa'ad ibn Abi Waqqas yana tare da ku, to wa ya san mu me za su yi mana idan har muka watsar da addinin su muka kama na manzan Allah?
Ya baban Ammar, ka riga ka miƙa wuya sanadiyar gamsuwa da gaskiyar da ɗanka ya faɗa dangane da manzon Allah. Tsoron wa za ka ji kenan? Abokanmu Makzumawa ko kuma Ubangijinmu mahallicinmu? Shakka babu, na kasance baiwa a gidan Abu Huzaifa. Ya kasance kamili mai kirki, ya ‘yanta ni sannan ya aura maka ni, amma kuma duk da haka matan Quraysh har zuwa wannan rana kallon baiwa suke yi min. Idan suka ganni sai su ce, ga baiwar Abu Huzaifa. Kowace daga cikinsu idan kaga ta turo tana nema na, to nema na take in yi mata wata hidima. Ba sa taɓa bari na zauna da su a inda suke. Sai a yanzu ne nake fahimta cewa a matsayina na baiwar Allah, bayan Ubangiji wanda shine ya halicce ni, babu wani mamallaki na. Haka zalika babu wani mai bautar da ni. Ammar, maza kai ni zuwa wajen annabin Allah, domin ni ma na karɓi musulunci kamar yadda ka yi. Idan babanka ya ƙi miƙa wuya ga wannan gaskiya saboda tsoron Makzumawa, shi kenan. Zan ci gaba da zama matar ƙwarai a gare shi, muddin babu saɓon Allah a ciki.
Bilal, nuna mana bajintar ka kai ma.
Bana da buƙatar gwabzawa da shi.
To ina ruwan wani da wata buƙatar ka? Buƙata ta da ita za ka yi aiki. Maza je ka.
Babanka bai masa adalci ba. Dan gidan Hamama me zai iya ɗauka a jikin wannan sadaukin?
Maza afko.
Yawwa ya dan gidan Hamama. Ka nuna mana zunzurutun ƙarfinka. Idan har ka buge shi, to zan yi maka babbar kyauta.
Shine Abu Dasma. Hannunka mai albarka ne.
Bahabashe ya tausaya ɗan uwansa Bahabashe. Na rasa me yasa nake ɓata kuɗi na wajen cewa da kuma shayar da kai. Ga ka da gwaggwaban jiki, amma sai zuciyar kaza. Wuce, wuce.
Ke ce?
Gaskiya fa ka burge sosai yau. Ba wanda ya ganni.
Ba na ce ki daina ziyarta ta ba?
Ubangidanka kake tsoro ko kuwa maganar jama'a?
Ko ban ji tsoro wa kaina ba, zan jiye miki.
Ubangidanka yana cike da farin cikinka saboda ka buge abokan gwabzawarka. Su jama'ar gari ko a jikinsu wai don baiwa ta haɗu da bawa.
Kamar yadda ko a jikinsu idan dabba ta bi dabba ba.
To sai ka cika alkawari ka faɗa wa ubangidanka. Ba na ganin zai ki amincewa. Dama Larabawa sukan haɗa aure a tsakanin bayinsu.
Lokaci bai yi ba tukun.
Yaushe ne zai yi to?
Ban sani ba, ban sani ba, ki daina min jayayya.
Na yi zato kuma na ɗauka cewa za ka faranta min a yau ɗin nan.
Raihana! Ba kya fahimtar yadda nake ji ne? Har ga Ubangiji na fi so in ganki a matsayin matata a yau fiye da gobe.
Amma kuma ai baka wani abu akan haka.
Abin da nake gudu shine na haifi yaron da zai zo duniya zan mallakin wani. Kamar dabban da ya haihu. ‘Yanci na nake so tukunna. Har dabba zai iya faɗawa soyayya ya yi aure? Ana gama dabba da dabba aure ne da manufar a samu ƙarin adadin dabbobi. Me yasa zan ƙara musu adadin bayi?
Wai kana jin cewa Jubairu ibn Mut'im zai taɓa ‘'yan taka ne?
Zai iya.
Za ka ƙuntata ya washe, haka zalika ni ma, domin za ka ɓata rayuwarka. Kana sa rai akan abin da ba zai taɓa samuwa ba. Larabawa sukan ce, sauƙi ɗaya daga biyu saduda.
Sauƙi na biyu kuma shine mutuwa. Ni kuma na gwammaci wannan.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ka jawo hankulan waɗanda suka kasance mafiya kusa da kai, sannan ka baza fuka-fukan tausasawa a saman waɗanda suka yi imani. Gaskiya ta tabbata ga Allah mai girma.
Maza ku hanzarta! Muhammad ya yi kira ga mutanensa su hallara domin zai bayyana saƙonsa. Yau dai abin da yake a matsayin jita-jita da zato zai kankama ya kuma bayyana. Wannan al'amari yanzu ya wuce labari.
Tabbas ya wuce labari.
Ya ahalin Bani Hashim, kun saurari batun ɗan ɗan uwana, Muhammad, wanda kun sani cewa ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa kirki, ya kuma fi kowa ɗa'a. Da fari ya yi wata tambaya a gare ku. Akan idan ya faɗa muku akwai wasu mutane akan dawakai daga bayan dutse za su farmake ku, shin za ku gaskata shi? Kuka ce ƙwarai, saboda ba ku taɓa jin ƙarya daga bakinsa ba.
Sai kuma ya gayyace ku zuwa addininsa na bautawa Allah ɗaya da kuma amincewa shi annabi ne kuma manzo. Saboda haka sai ku yi wa kawunan ku zaɓi akan wannan al'amari. Ba akan wannan ba ne na kira ku a wannan lokaci. Shi ne mai alhakin gabatar da jawabinsa da kuma gabatar da hujja gamsasshiya. Koma dai me, na san ya zo da al'amari mai girma wanda bai taɓa faruwa ba a tarihin Quraysh. Na ga ɓatattun fuskoki na kuma ji wasu suna cewa tabbas za a fuskanci sharri. Suna ganin abin babu alheri. Abu ne na lokaci kafin su yanke hukunci na shiryawa da kuma aiwatar da sharrinsu ga Muhammad. Amma ni kuma na yi rantsuwa ba zan bari a cutar da ɗan uwana ba. Kun ji ni lokacin da na ce masa, ka je ka yi abin da aka turo ka yi. Na rantse ba zan gushe ba face ina baka kariya da kulawa. Mai magana ya yi to.
Wannan mugunta ce! Wannan ita ce magana ta. Wannan mugunta ce zuriyan. Ya halin Hashim, ku saurare ni. Duba da cewa ni ma baffansa ne, na rantse ban taɓa ganin mutum mai neman dangin mahaifinsa da sharri irin Muhammad ba da wannan al'amari. Yana kore addinin kakanninsa da jama'arsa. Yana kore ababen bautanku. Ya za ku yi kenan yanzu idan sauran Larabawa suka yi muku rubdugu? Za mu iya fuskantar duka sauran Larabawa ne? Amma idan mutanensa kuma dangin mahaifinsa suka yi masa takunkumi, sai ya fi alkhairi fiye da barin lamarin a hannun sauran Ƙuraishawa da kuma farmaki daga sauran Larabawa.
Ina wallahi, muddin muna raye za mu kare shi. Ya ahalin Hashim, kun da ji bayani na da kuma hukunci na. Waye yake tare da ni?
Abu Talib, kai ne shugabanmu kuma jagora. Dukkanmu muna tare da kai.
Za mu kare shi kamar yadda za ka yi, ko da kuwa hakan zai janyo asarar rayukanmu.
Shi kenan, za ku iya tafiya.
Ya kake ji a kansa?
Kamar yadda kai ma kake ji a kansa. Kamar yadda kowane Baƙuraishe ya kamata ya ji. Mai son ya ga mutanensa a tare kuma kawunansa a haɗe, kuma mai gudun kada a samu yankewar zumuncinsu, a zo ana gaba da juna. In kuma suka yi haka, to shakka babu sauran Larabawa za su samu galaba a kansu.
Kana ga hakan zai kasance?
Kai a ganinka wato, wannan bata wuce 'yar magana ba, wacce wasu za su karɓa wasu kuma su ƙi? Zaid, kada ka manta fa mu ne mutanen haram. Sauran Larabawa suna yi mana mubai'a ne saboda hakan. A wajensu addini ne yi mana biyayya. Duk wanda ya bijire mana to fa daidai yake da ya bijire wa umarnin ababen da yake bautawa ne.
Kasuwanci, Umar. Ta hanyar haram da kasuwanci ne Ƙuraishawa suka samu fifiko.
Waɗannan abubuwa biyu tabbas su ne rufin asirin Ƙuraishawa da Ubangiji ya yi musu ta hanyar damƙa musu haram, wanda ke kawo alheran da ake amfani da su wajen kula da shi da yi masa hidima da kuma saukar masu ibada. Tabbas duk waɗannan falalolinsa ne. Sanadiyar haram, Ƙuraishawa sun zamo masu dukiya, haka zalika masu ƙarfi. Sai kuma suke amfani da wannan dukiya wajen kula da haram ɗin da kuma saukar baƙinsa. Ta nan Ubangiji ya ba su rinjayen addini da na arziki. Da waɗannan suka samu fifiko a tsakanin Larabawa. Ya kake gani in sauran Larabawa suka gane an samu rarrabuwa tsakanin Quraysh? In suka ji ana cewa ai addinin Qurayshawa ma babu gaskiya a cikinsa, Saboda haka ba sa da wata albarka ta musamman. Ba za mu bi addininsu ba, ba za mu yi irin ibadunsu ba har sai sun sauya. Idan ba su sauya ba, to mu za mu bauta wa Ubangiji a cikin gidajenmu, ko kuma mu yaƙe su akan haram ɗin sannan mu ƙwace shi, ta yadda za mu dinga gudanar da ibadun addininmu na gaskiya a cikinsa. In haka ta faru, me makomar Quraysh kenan? Me zai rage a tare da ita? Wannan shine hangina. Kuma zan tabbatar da cewa dangin Adi, yara da manya sun riƙe hangen. Yaya dai, bai kamata mu makara zuwa wajen manyan Quraysh ba, kasancewar da akwai zama a can Darul Nadwa.
Kamar yadda na ce, menene zan yi a wajen manyan Quraysh?
Ya za ka ce haka bayan ka san cewa za su yi zama dangane da batun Muhammad da kuma sabon addininsa? Kowane ahali na Quraysh yana da wakilci a cikin wannan zama. Yayi daidai a ce babu wakilin ahalin Adi a wajen?
Ai ba rasa wakilci ba tunda kana wajen.
Amma kuma ai kai ne babba.
Kamar yadda na sani, Quraysh ma ta san cewa kafi ni hangen nesa, kafi ni iya fidda magana, kafi ni jagoranci da iya jan hankalin jama'a.
Ka dakata, dakata, ban gamsu da wannan maganar ba. Abinda kawai nake buƙata.
Na rantse da ubangijin ka ba gaskiya na faɗa. Me abin damuwa dan ƙani na ya fi ni bayan ya fi ni ƙarfin hujja? Sanadin haka babanmu ya zaɓe ka ka dinga wakiltarsa a zama irin wannan. Ahalin Adi sun yi na'am da hakan kuma suna martaba hangenka. Qurayshawa sun ji daɗin hakan har aka naɗa ka wakili domin kare manufofinta. Ina farin ciki da hakan.
Ni kuma san bana yi.
Kowa da irin lamarin da ya dace da shi ya Umar. Kowa da irin fikirarsa. Idan dalilin zaman ku alheri ne, ya wadatar idan mutumin gidan Khattab ɗaya ya sa hannu a ciki. Idan kuma sharri ne, shigar ɗaya daga cikin mu tak zai rage kamarin al'amarin.
Saura kai?
Kuna nan kuna buga wasan caca yayin da manyan ku suna ciki suna tattauna muhimmin al'amari dangane da Muhammad domin sanin ya za a yi da shi.
Manyan mu za su iya da matsalar su da hikimar su, mu kuma da tukuban mu idan sun buƙaci hakan.
Umar ya zama ɗaya daga cikin dattijai duk da na girme shi, da ma ya yi zaman sa ne a nan.
Babansa Khattab ne ya bashi gurbinsa, ahalin Adi suka amince. Tabbas ya cancanta duk da cewa yana da tsauri a wasu al'amuran. Kuma ka san ɗan uwanmu ne ta wajen uwa, saboda haka ka iya bakinka.
Khalid ya yi gaskiya.
To da waye ya ce suka zan yi a kansa?
Ai alamu na gani a idonka ya Amr ɗan As, kuma ai na san halinka sosai. Yanzu kuma abin da za ka yi Umair, ka shaida ni da Safwan za mu saka raƙuma biyu.
Raƙuma biyu? Shin ɗaya bai wadatar ba?
Duk abin ɗaya ne, idan ka ci kasuwa ka tara ɓanya.
Idan na rasa fa, faɗuwa ta tara ɓanya.
Safwan ɗan gidan Umayya ɗa mafi kyauta a Sahara, yau shi yake damuwa da asara. Mutumin da a kowanne dare raƙuma yake sokewa bakinsa idan sun ka ziyara.
Ban damu da sauke raƙuma ba a hurumin da ya dace, amma asara.
Me hurumin da ya dace?
Me kace?
Kana ciyar da mutane don su kira ka Safuwan ɗan gidan Umayya, a mafi kyauta a Sahara.
To amma ko ma mutum ya faɗa gaskiya ya faɗa. Me mutane ke cewa akan Amru ɗan As?
Cewa suke yayin da kowa ya ruɗe ya kasa gano daidai, to fa kowa juyawa yake ga Amr.
Ba na ce ba, ko yabanka suke akan azancinka ko hannunka mai sanda suke akan fuska binka abin da rudarwa.
Babu wata rudarwa. Idan ya zo da karuwanmu, hakan ya zama kyakkyawan wayo. Idan kuma ya saba mana, sai mu kira shi da kaskantaccen hali.
To ya, me kace? A tsaye da maganar akan raƙuma biyu?
Shikenan a sa biyu.
Daga kanwa za a soma?
Daga kan Safwan.
Daga kan Safwan.
Kalle shi ya sume.
Algarim ya dan bafa na.
Haka za ka yi wa ɗan uwanka kuma abokinka?
To ya na iya ni da iya nawa shine gudanar da wasan.
Ba damuwa Safwan. Kai mai kuɗi ne, haka zalika babanka, ko da ka rasa wani abu shi mai taimaka maka ne.
Dukiyata da ta mahaifina duk ba su kai ta mahaifinka ba. Alwalid ɗan gidan Almugira ya yi amfani da ƙarfin dukiyarsa ya danne mutane da yawa a birnin Makka da Taif.
Na roƙi Allata da Uzza, tabbas na roƙe su. Har kewaya su sai da na yi kafin zuwa nan. Ban daina musu yanka ba. Na yanka na ciyar, na yanka na ciyar.
Mai yiwuwa ba su ji roƙon naka bane sosai, kasancewar baka ɗaga sautin muryarka ba.
Ko kuma mai yiwuwa baka yanka musu raƙumanka da suka fi maiko ne.
Kana so mu gwabza wasa ya Amr?
Duk da cewa abokin Safwan ya ziyarci Allata da Uzza kafin zuwa nan, sannan bai gushe ba yana sadaukar musu da dukiya da raƙumansa. Amma ba su ansa roƙonsa ba. To ya kenan za su yi wa ƙarami Amr bin As, wanda ya shafe wata ko leƙa su bai yi ba, wanda tinkiya mara lafiya ya sadaukar musu?
To kai kuma fa ya Abu Jandal?
Eh?
Shi fa Abu Jandal hankalinsa na kan tattaunawar manya.
Yayin da ya mayar da ababen bauta zuwa ɗaya tak, sannan ya yi watsi da dukkan gumakanmu, ta ya za a ce bai yi abin da ya ɓata mana ba?
Me yasa hakan zai dame mu bayan muna ci gaba da amanna da ababen bautar mu? Ko tsoro ne kuke kan cewa Muhammadu zai raba ku da imanin ku? Idan haka ne, to tabbas kuna masu shakka akan addinin ku.
Mutane sun bambanta a irin wannan lamari ya Abu Walid. Wasu daga cikinmu yanzu haka ba sa tare da mu. Ina Abubakar? Ina Usman? Ina Abu Ubaida? Ina Abdurrahman ibn Auf? Daga mabiyansa waɗanda dangogin suke ba su kariya kaɗai muka sani. Suka yi biris da hakan, suka ce sun yi.